Surutai, soki burutu. Ya ƴan uwana musulmi, annabi mu annabin rahama yana faɗa wa Mu'azu ɗan Jabal, yace shi Mu'azu ɗan Jabal yake cewa manzon Allah, yace: "A inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bih?" Astaghfirullah. Yanzu Allah zai kama mu? Astaghfirullah. Yanzu Allah zai kama mu da abin da muke faɗa na bakin mu? Astaghfirullah. A inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi. Mu'azu ne yake tambaya annabi. Manzo Allah ya ce, a kab, akwai abin da yake jefa mutane cikin wutar jahannama ta fuska fuska ko ta hanci illa hasaidu alsinatihim? Wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim? Akwai abin da yake kai dan adam wutar jahannama da gaggawa, kuma an zo jefa shi, a jefa shi a wulakance, ta fuska zaka dira ko ta hanci hanci zaka dira, irin abin da harshenka yake girbe maka. Surutu da annabi ya zo bayanin ‘yan wuta, ai cewa ya su ne mutane ne masu sifarsu ‘yan wuta, as-sarsarun al-mutashaddiqun al-mutafaihiqun. As-sarsar, mutum mai yawan ɗumi, mai yawan surutu, maganganu, bai da linzami, surutu, magana. Annabi ya ce alamar ‘yan wuta ne ana magana ana cika baki, ana magana ana ƙarya, ana magana harshe baya hutawa. Wani duk inda ka je wurin zama muryarsa kake ji. Idan bai zo majalisa ba, majalisar ba daɗi, saboda mai surutu bai zo ba. As-sarsar al-mutashaddiq al-mutafaihiq. Maganganu da muke saki a bakunanmu muke faɗa, akwai hisabi a kansu. Ma yalfizu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Duk lafazi da mutum zai, astaghfirullah.